To yanzu dan Allah ka kalli irin yanda musamman a siyasa mutum zai taimake ka ya mai da kai mutum, ya ɗauko ka daga ground zero ya mai da kai level 100, ka kuma koma ka yaƙe shi, ka koma kana aibata shi, kana cin mutuncin shi. Saboda haka wallahi daga cikin abin da ke saurin lalata rayuwar mutum a kowane ɓangare, wallahi butulci yana daga cikin na gaba-gaba. Butulci yana daga abin da yake saurin lalata kima da daraja da martaba da ɗaukakar da Allah ya ba mutum. Kada ka yadda wanda ya taimake ka ka mai butulci. Kada ka yadda wanda ya taimake ka ka zama wani abu. Zulkarnain ba Allah ba ne ya tura shi, amma mai Allah ya ce fa'at ba'a sababa, da ya zo sai da ya bi sanadi. Wannan yana nunin dole sai ka bi sanadi. To wanda ya taimake ka ya zamanto sanadin ɗaukakarka, wallahi kakka yadda ka ci amanar shi. Wanda ya kyautata maka ko ma wani irin abu ne wanda ka san kai da kanka ka sani in ba albarkacin shi ba za ka samu wannan ba, wallahi kakka mai butulci. Saboda haka wallahi kada mutum ya zama mai butulci. Kada ka yadda ko misƙali zarratin wani ya taimake ka a rayuwa ka mai butulci, dan ya fi zafi wanda yake kusa da kai ya zalunce ka. Shine ai Darfata bin al-Abd a cikin Shi'rul Jahili yake cewa wa zulmi zawil qurba ashaddu madadatan min alal abd min waqil husamil muhannadi. Zaluncin na kusa ya kware ka, ya cuce ka, haɗa kai da shi a ci amanarka, ya fi akan a sare ka da takobi yar Hindu. Gwamma a sare ka da takobi a doron ƙashin wuyanka ya fi sauƙi a zuciyarka fiye da a ce a haɗa kai da wanda ka taimaka na kusa da kai ya zalunce ka. Ya kamata mu kiyaye wannan, musamman 'yan siyasa, wallahi ya kamata su kiyaye wannan. Duk ɗan siyasan da ya zama yana da cin amana, wallahi baya samun nasara a rayuwa. Akwai wani ɗan siyasa ne babba, ya yi suna, ba zan faɗi sunan shi ba. Lokacin da aka yi juyin mulkin Shagari, shi ke gaya ma sojoji sirrin gwamnatin Shagari, kuma yana daga cikin ministocin Shagari, yana daga cikin na kusa da Shagari, amma ya dinga yi ma Shagari zagon ƙasa, ya dinga mai har aka ma Shagari juyin mulki. Da Allah ya tashi sai ya dinga jarabtar shi, ya fito yana son kaza ya kasa, ya fito yana son kaza ya kasa, ya fito haka haka dai da sauransu, saboda wannan abin da ya yi. Yanzu kwanan nan akwai wani babban sanata ne, shugaban ƙasa, ba ina kare shugaban ƙasa ba ne, amma shugaban ƙasa a shekara ta 2015, Bola Tinubu, ya tsaya lallai sai an ce shi wannan ya zama shugaba. Allah bai ba shi ba, har aka yi faɗa, aka yi kaza, aka yi kaza na rashin jin daɗi. Da aka dawo shekara ta 2019, Tinubu ya ja daga, ya ja batta, ya ce wallahi sai ya yi, kuma sai da ya zama shugaban a majalisar da yake so. Yana kan shugabancin, gab da ya ƙare, Bola Tinubu ya fito takara, sai aka zo aka ce kai ma zo ka nema. Shikenan yadda ya fito. Tun da ya fito, Bola Tinubu ya ci shugaban ƙasa, yanzu shi yana shugaban ƙasa. Shi kuma yanzu yana kunya Bola Tinubu. Saboda mutumin da ya tsaya maka ka zama shugaban ɓangaren ka, kuma wai ka fito kai takara da shi. Allah ya hana su, ya ba shi Tinubu. Yanzu kuma suna nan ba su da wani kataɓus. Magana ma su tashi su yi suna shakka. Saboda me? Wannan abin fa a duniyance fa kenan. Wallahi cin amana ba ƙaramin abu ba ne. Mu kiyaye cin amana, mu kiyaye butulci. Duk wanda ya maka alheri, wallahi ka saka mai da alheri, domin Allah ya ce hal jazawul ihsani illa al ihsan. Ba wani sakamako na kyautatawa sai kyautatawa. Amma da ya zo sai ya tamfa sai ce sai ya atin mislaha.